Ɗazu wata taiman waya daga Najeriya take faɗa min mai gidanta ya kawo boka a gidanta. Kuma bayan mai gida ya fita, sai ya sallama, hajiya ta fito. Ya ce, "To hajiya, ina so in tabbata miki, abokiyar zamanki wannan ta yi jinga da ni 200,000 in kore ki da gidan nan." Ta ce, "Kamar yaya?" Ya ce, "In yi aikin da mai gidanki zai kore ki." Sai fito da kuɗi 120,000, ce kuma wallahi kin gansu, 120,000 ta bani, saura 80, amma ina tausaya miki, idan za ki cika min 80 ɗin, wallahi ba zan yi aikin ba. Wallahi bayan la'asar ɗin nan yau matar da ke ban wannan labari. Sai ta ce masa, "Ni kam wallahi ko naira 8 ban baka, ban baka ko sisin kwabo. Zama gidan nan kuwa shekara ta 9 da wata 6, idan yau Allah ya kare shi, na gode Allah da abin da ya bani. Idan kuma Allah ya yi zan zauna da shi har mutuwa, wallahi da kai da duk wanda a ƙasan nan, wallahi bai iya canzawa." Sai ya ce, "Haka kice?" Ta ce, ce to sai an jima. Ya tafiyarsa, ba wani abin da zai faru da. To wannan ita ce zuciya wadda ake ce ma alƙawi, rabitul ja'sh wa rabatna ala qulubi, zuciyar da ba ta girgiza daga Allah ko da wani abu ya faru. Ɗazu wata taiman waya daga Najeriya take faɗa min mai gidanta ya kawo boka a gidanta. Kuma bayan mai gida ya fita, sai ya sallama, hajiya ta fito. Ya ce, "To hajiya, ina so in tabbata miki, abokiyar zamanki wannan ta yi jinga da ni 200,000 in kore ki da gidan nan." Ta ce, "Kamar yaya?" Ya ce, "In yi aikin da mai gidanki zai kore ki." Sai fito da kuɗi 120,000, ce kuma wallahi kin gansu, 120,000 ta bani, saura 80, amma ina tausaya miki, idan za ki cika min 80 ɗin, wallahi ba zan yi aikin ba. Wallahi bayan la'asar ɗin nan yau matar da ke ban wannan labari. Sai ta ce masa, "Ni kam wallahi ko naira 8 ban baka, ban baka ko sisin kwabo. Zama gidan nan kuwa shekara ta 9 da wata 6, idan yau Allah ya kare shi, na gode Allah da abin da ya bani. Idan kuma Allah ya yi zan zauna da shi har mutuwa, wallahi da kai da duk wanda a ƙasan nan, wallahi bai iya canzawa." Sai ya ce, "Haka kice?" Ta ce, to sai an jima. Ya tafiyarsa, ba wani abin da zai faru da. To wannan ita ce zuciya wadda ake ce ma alƙawi, rabitul ja'sh wa rabatna ala qulubi, zuciyar da ba ta girgiza daga Allah ko da wani abu ya faru. Ɗazu wata taiman waya daga Najeriya take faɗa min mai gidanta ya kawo boka a gidanta. Kuma bayan mai gida ya fita, sai ya sallama, hajiya ta fito. Ya ce, "To hajiya, ina so in tabbata miki, abokiyar zamanki wannan ta yi jinga da ni 200,000 in kore ki da gidan nan." Ta ce, "Kamar yaya?" Ya ce, "In yi aikin da mai gidanki zai kore ki." Sai fito da kuɗi 120,000, ce kuma wallahi kin gansu, 120,000 ta bani, saura 80, amma ina tausaya miki, idan za ki cika min 80 ɗin, wallahi ba zan yi aikin ba. Wallahi bayan la'asar ɗin nan yau matar da ke ban wannan labari. Sai ta ce masa, "Ni kam wallahi ko naira 8 ban baka, ban baka ko sisin kwabo. Zama gidan nan kuwa shekara ta 9 da wata 6, idan yau Allah ya kare shi, na gode Allah da abin da ya bani. Idan kuma Allah ya yi zan zauna da shi har mutuwa, wallahi da kai da duk wanda a ƙasan nan, wallahi bai iya canzawa." Sai ya ce, "Haka kice?" Ta ce, to sai an jima. Ya tafiyarsa, ba wani abin da zai faru da. To wannan ita ce zuciya wadda ake ce ma alƙawi, rabitul ja'sh wa rabatna ala qulubi, zuciyar da ba ta girgiza daga Allah ko da wani abu ya faru. Ɗazu wata taiman waya daga Najeriya take faɗa min mai gidanta ya kawo boka a gidanta. Kuma bayan mai gida ya fita, sai ya sallama, hajiya ta fito. Ya ce, "To hajiya, ina so in tabbata miki, abokiyar zamanki wannan ta yi jinga da ni 200,000 in kore ki da gidan nan." Ta ce, "Kamar yaya?"
Ya ce in yi aikin da mai gidanki zai kore ki. Sai fito da kuɗi 120,000, ce kuma wallahi kin gansu, 120,000 ta bani, saura 80, amma ina tausaya miki, idan za ki cika min 80 ɗin, wallahi ba zan yi aikin ba. Wallahi bayan la'asar ɗin nan yau matar da ke ban wannan labari. Sai ta ce masa, ni kam wallahi ko naira 8 ban baka, ban baka ko sisin kwabo. Zama gidan nan kuwa shekara ta 9 da wata 6, idan yau Allah ya kare shi, na gode Allah da abin da ya bani. Idan kuma Allah ya yi zan zauna da shi har mutuwa, wallahi da kai da duk wanda a ƙasan nan, wallahi bai iya canzawa. Sai ya ce haka kice? Ta ce, to sai an jima. Ya tafiyarsa, ba wani abin da zai faru da. To wannan ita ce zuciya wadda ake ce ma alƙawi, rabitul ja'sh wa rabatna ala qulubi, zuciyar da ba ta girgiza daga Allah ko da wani abu ya faru.